Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin namu na musamman, inda yau za mu tattauna da ɗaya daga cikin manyan malamanmu, wato a Sheikh Muhammad Awal Musa, kuma ɗaya daga cikin limaman masallacin Khadimu Sunna da ke nan unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a ƙuryar birnin Kano. Yau za mu tattauna akan muhimmancin martabar malamai, ƙimarsu da kuma darajarsu da kuma kambama ilimin kansa. Duka dai inda za mu tsakuro muku ke so malam ya mana ƙarin haske a cikin wannan shiri. Akar makallahu, mu ne maka lale marhaban da sake kasancewa da mu ta cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ta ina za mu tafi shirin idan muka kalli kunshin bayanin da muka ce za mu magana a kansa?
Nahmaduhu jalla wa ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Wa ashhadu anna nabiyyana wa habibana Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'awatihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Baka yan uwana masu karamci da albarka, masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu shakka malamai suna da daraja kuma suna da ƙiba, suna da wata irin albarka ta musamman da Allah yake ɓance su da ita. Kuma yana da kyau dukkanin mai hankali da wanda ya san me yake ya girmama malami, ya mutunta shi, ko da malamin baya da sisi a tare da shi. Dan ba wannan abin za a kalla ba, abin da Allah ya bashi na ilimi da darajarsa to shi kamata a kalla. Ayoyi da yawa cikin Alkur'ani sun faɗi daraja da martaba da kima ta malanta. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun faɗi kimar malanta da darajarsu. Kuma a aiki a cikin rayuwa ana ganin irin ayyukan da malamai suke gudanarwa. Babu shakka nassin Ƙur'ani ya tabbatar da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna ma yakasha Allah min ibadihi al'ulama. Kaɗai masu tsoron Allah a cikin bayin Allah su ne malamai.
Na'am.
Su waye malamai? Su ne wanda suke karanta abin da Allah da manzansa suka faɗa, sa'annan kuma suke aiki da shi, suke wayarwa da al'umma kai, kuma suke yin abu cikin ilimi ba a cikin jahilci ba. Allah da kansa ya ce da manzansa sallallahu alaihi wasallama, wa qur rabbi zidni ilma, ka ce Allah ka ƙara min ilimi, kuma ya ce Allah ya ƙara masa ilimi. Ilimi kuma wannan shine gishiri na rayuwa, domin da shine za ka yi aiki ƙanƙani kuma ka samu lada mai yawa a gurin Allah.
Aiki ƙanƙani.
Aiki ƙaramin aiki za ka yi, Allah ya baka lada mai yawa.
Wane mutum?
To wannan sai ta hanyar malamai za a gane wannan. Amma da jahilci za ka yi aiki mai yawa kuma ka tashi babu lada, sai dai ma zunufi. To illa jahilci kenan. Bayan wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to mu sani waɗanda suka gaje shi shine malamai.
To malam, kafin mai nisa.
Na'am.
Waye malami? Dan a ƙasar Hausa kowa malami. Ni ɗin nan sai ka ji ana malam wani, ana kira da shi. Hatta masu iyo, masu ba mata sa'a malam ne. Masu ba mutane ɓata gari, ɓarayi ne da waye da waye, malam ne. A wani ƙauyen ma in ka je boka ma sai ka ji ana yi mun je gun malam wancan, akwai tsugunno, akwai zuwa gun malamai. To wai waye malami a addinin musulunci?
Ai Mala Ashir, duk lokacin da ka je gurin mata iyayenmu, su da ɗan boka, da ɗan tsubbu, da ɗan duba, da ɗan bori, duk irin waɗannan a matsayin malamai suke. To amma hakikanin malanta yanzu a ƙasar Hausa, kasan bijimin malami da yana tare da ɗalibai manya da ƙanana, in ka ce alaga ta wani, zai ce almajiri dai, shi ba bai yadda ya ce shi malami ba ne. Kuma duk abin da zai faɗa zai ce malamai sun ce kaza, ba zai iya buga ƙirji ya ce shi malami ba ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa duk wanda ya koyi Suratul Baqara, in dai ka iya Baqara, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce to kai malami ne.
Na'am.
Ya ce in dai ka iya karanta Suratul Baqara gabaki ɗayanta, Ka karanta ta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi a baka ita a ta karantance ne, kana kallo ka karanta ta daidai, ko da ka kai ko kana kallo ka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai malami ne.
In dai ya iya karanta Wai har da koko dai iya karanta ta. Sallallahu alaihi
Ya ce la yastadi'u hal khusala, masu zaman banza yan kashe wando ba za su iya ta ba.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wato wannan wani certificate ne daga fiyayyen talikai.
Daga fiyayyen mu halitta Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kuma kwadaitar da al'umma, yake cewa ku karanci suratul Baqara.
Na'am.
Ya ce mai kashe wando ba zai iya karanta ta ba.
Yanzu dai masu sauraron mu da jin mu ɗin nan, masu kallon mu da sauraron mu, duk wanda yake so ya zama malam ko kuma wanda ya iya karanta suratul Baqara ya samu wannan lasisi.
Wannan ya samu lasisi kai tsaye daga gurin manzon
Idan na kira shi da sunan malam ban yi kuskure ba.
Wannan kayi daidai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata maka wannan.
Wane mutum.
Kuma shi malami ana son shi da tsoron Allah, kamar da Qur'ani ta faɗa, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Masu tsoron Allah a bayan Allah to su ne malamai. Da zarar aya ɗaya ka sani cikin Alƙur'ani kuma ka ji tsoron Allah, an halatta maka halaccin Allah da na manzansa ka yarda, aka haramta maka haramcin Allah da na manzansa ka yarda, wannan sunanka malami, domin ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ai a baya ana samun malamai abin da suka iya ƙawa'idi da ahalari, kuma sun iya karatu daga Fatiha ne zuwa menene, ko da qul a'udhu bi rabbin nas zuwa sabbih isma rabbikal a'la, aya su amana izifi ɗaya. To kuma sun ji tsoron Allah, babu abin da ba a iya yi da su, ko matsayin malamai suke.
Me tsoron Allah, malam? Da ya ake jin tsoron Allah ne?
Tsoron Allah Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana al-khawfu min al-jalil wal amalu bit tanzil wal qana'atu bil qalil wal istidad lil yawm rahil. Wannan shine tsoron Allah.
Me kenan? Ai larabci ne na ji kai.
Khawfu min al-jalil. Tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Wal amalu bit tanzil, ka ringa aiki da Qur'ani. Wal qana'atu bil qalil, ka dogara da abin da Allah ya baka komun ƙarancin sa, kuma ka ci gaba da nema. Wal istidad lil yawm rahil, kuma ka rinka tattali saboda ranar tafiya, ranar alkiyama. Wa'annan in ka tattara ababen nan guda huɗu, to wannan shi ake kira da tsoron Allah, kamar yadda Sayyidi Ali karramallahu wajahu ya fassara wannan. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa lalle wanda suka gaji manzo Allah su ne malamai. Yace kuma bai bar musu kuɗi ko wasu nerori ba, a'a, sun gaji ilimi ne. Ilimin nan sai suka gada. Don haka daraja ce ta malami ya gaji ilimi, kimar malami ne a ce ya gaji ilimi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi ka je ka makaranta ka koyi babi guda ɗaya, ko da babin taimama ne, shine mafi karanci. Ya ce ka yi aiki da wannan babin ko baka yi aiki da shi ba, ya fi ka je ka Madina ka yi raka'a 1000 a masallacin manzon Allah wacce ba tare da ilimi take ba. Ka ɗauki littafi a nan ƙasarka, ka tafi ka je ka koyi babin taimama, ka yi aiki da babin ko baka yi aiki da babin ba, shine mafi alkhairi a gare ka da ka tafi masallacin manzon Allah a Madina sallallahu alaihi wasallama kai nafila raka'a biyu da jahilci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zuwanka makaranta ka koyi karatu komun karancinsa ya fi ma alheri ka je Madina don yin nafila raka'a 1000 wacce za ka yi ta da jahilci, Allah ba zai karɓe ta ba.
To yanzu malam, mu a ƙasar Hausa da za a ce kowa malam a teburin mai shayi sai ka ji ana ɓaro fatawar da irin ku sai ka ji an ce sai kun kintsa. Ya za a kalli irin wannan abun mun kalli wannan hadisi da ka jawo yanzu?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna lakum mu'alimin, kuna da fada malamai fa, ku je ku matsaici, ku je kusa da su, kar ku rinka yankawa ba tare da an shirya ba. Inna lakum mu'alimun, kuna da malamai, fantabihu ila mu'alimakum, ku rinka faɗaka cikin abin da suke gaya muku. Inna lakum nihaya, kuna da ƙarshe, ko malamai sun gaya muku kamar yadda kuke da farko. Fantabihu ila nihayatikum, ku ringa la'akari da ƙarshen ku, ba komai za ku faɗa ba. A garin faɗin komai ɗin ake samun matsala. Faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, man kadhaba alayya muta'ammidan da kalan nara, duk wanda ya mun ƙarya da gangan, bai je ya koyi ilimi ba, bai raɓu masu ilimi ba, to kawai wannan mutum ya shiga wuta. Ya sake cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari, duk wanda ya mun ƙarya da gangan to ya tattali gurin zamansa, yana cikin wuta. Ya sake cewa man kadhaba alayya muta'ammidan da kalan nara, duk wanda ya sake ya mun ƙarya da gangan wallahi ya shiga wuta. Saboda haka ba a so ka ba da fatawa a cikin jahilci ba tare da ka kawo hujja daga Ƙur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Yin hakan ɗin zaka jefa kanka cikin haɗari. Isa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana mana cewa kuna da ƙarshe, ku lura da ƙarshen ku. Ya ce fa innal abda, duk wani bawa mai hankali, duk wani bawa inda yana da hankalin, baina makhafatain, yana cikin tsoron abu guda biyu, yana jin tsoron abu guda biyu.
Waɗanne ne waɗannan abubuwa?
Ajalun qadima ba la yadri ma Allahu fa'ilun bi, lokacin ka da ka fice da shi shekara 60 baya da ta fice maka, 20, 30, Me Allah ya zartar maka baka sani ba. Wa ajalun baki, lokacinka da ya rage, la tadri wallahu qadun fihi, me Allah zai hukunta maka a ciki baka san wannan ba.
To fa.
Sai ya ce fal ya'khudhul abdu min nafsihi li nafsi, kowa ya lura da kansa, in ji annabi. Kar ka faɗa sai kana da hujja, kar ka ce komai sai in kana da dalili. Shine fal ya'khudhul abdu min nafsihi li nafsihi. Lura da kanka, ka san me kake yi.
A yi taka tsantsan.
Ka yi taka tsantsan. Fal ya'khudhul abdu min nafsihi li nafsihi, sai ce wa min dunyahu li akhiratihi. Daga nan duniyar zaka gyara lahira, ba sai ka tafi zaka gyara a can ba.
Idan na baka minti 2 ko ɗaya, da me za ka yi mana ɗauraya?
Na'am. Abinda nake so in faɗa shine abinda wato ainihin wani malami ya faɗa a waƙensa. Ya ce lillahi haqqan laysa li abdihi wa li abdihi haqqan huma haqqani la taj'alu haqqaini haqqan wahidan min ghairi tafariqin wala tamyiz.
Me ya ce?
Allah yana da haƙƙi. Haƙƙin Allah ba na bawan Allah bane. Bawan Allah yana da haƙƙi, haƙƙin bawan Allah ba na Allah bane. Kar ka haɗa haƙƙoƙi guda biyu ka bai da ɗaya ba tare da ka tantance ka rarrabe ba. Allah in ka bashi haƙƙin wani ba zai karɓa ba, amma da zarar ɗan adam ka bashi haƙƙin Allah a wani lokacin yana karɓa, saboda bayi da ilimi, ya jahilci wannan abu. Wajibi ne mai ilimi mu ba Allah haƙƙinsa, mu ba bayan Allah haƙƙoƙinsu. Wannan ne zai sa mu zauna lafiya kuma mu haɗu da Allah lafiya, sa'an nan mai rayuwarmu cikin sauƙi. Allah maɗaukakin sarki ya yaba mana, bayan ya yaba mana kuma ya mana tukuici da gidan aljanna ba dan aikinmu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin shi kansa Sheikh Muhammad Awal Musa Baballi, ɗaya daga cikin limaman masallacin wato Falakin Gaya, Alhaji Tashir Hungu, sai kuma dukkanin waɗanda suka taimaka wannan shirya zo gare ku, Ashir Shehu Kace kuke cewa mu zama lafiya. Wassalamu alaikum.